A mu manta dai karatun dama shi wannan muna yin shi ne saboda ku mata. Da yawa mata suke ta tambaya dangane da matsalolin da suka shafe su, ai ta yawaita tambaya. To amma in aka karanta mis ka shafe ki na mata mitintaka, to wannan littafin, wato matan nan ta yi ƙoƙari ta warware abubuwa masu ɗimbin yawa, baki da buƙatar kuma tambayar wani. Yawwa. Malama ta ce wa qad alqaituha bi fadlillahi ala muallimatil dini bi mantaqati Riyad. Tace lallai wannan ƙa'idojin da wayannan mas'alolin masu muhimmanci ga matar da take musulma, tun daga hailata har nifasinta har istihadarta har sufurarta har kudurarta da kuma farar ƙasarta da jinin da yake to mace bayan ta kai shekara 50. Wannan mata sai ta ce na miƙa wannan muhadara ko wannan karatu ko wannan wato tunatarwa da falala Allah maɗaukin sarki ga malaman mata da suke a ina? Malaman mata masu karantar da addini a yankin Riyadh. Riyadh ƙasar Laraba ce ko? Na'am, a yankin Riyadh. Iddata marratin, sau da yawa, shine iddata marratin, sau da yawa. Faqatarahat ala ba'd al-akhawati liba'atuha wa nashruha. Faqatarahat ay ikhtarat, faqatarahat kenan, ikhtarat ta zaɓi alayya, faqatarahat alayya ta zaɓa gare ni ba'adu al-akhawat, wa'yansu ‘yan uwa mata. Faqatarahat sun zaɓi alayya gare ni ɗiba'atuha, in buga ta ita wannan karatun da nai. Ita mata take ba da labari da ta zo ta yi muhadara, ta gaya mutane duk abin take son ta gaya masu. To sai waɗansu manya-manyan mata masu ƙoƙarin yaɗa addini sai suka buƙaci to wannan karatun kada a bashi haka nan, a yi ƙoƙarin buga shi. Kamar yadda wani bawan Allah bayan an yi huɗuba an gama ranar Juma'a ya zo ya same ni ce to irin waɗannan huɗubobi da ake yi a masallaci, don Allah kada a riƙa zubar da su, a tara su wuri guda, wata rana za a zo a karɓe su a haɗa littahi na musamman a kansu. Kuma haka ne. To kama haka nan wa'annan matan suka yi mata. Wa nashruha, sun buƙaci cewa a yaɗa wannan annashar, watsawa, a jefa ta ko'ina kowa ya samu. Ga mu masu mun samu a yau. Lita ummul fa'ida, domin fa'ida ta cika. Dan ka san abu kai kadai baka sanar da kowa ba, ai ba abun da kai. In ka san alkhairi to je ka sanar da wani. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana, ba wai ta'allama kawai wa amila bihi kawai ba, a'a, ka san shi eh, to je ka yada sanin shi ga wasu waɗanda ba su sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni. To kaga duk yana ciki, saboda fa'ida ta cika. Fa'ida ba ta cika ga duk malamin da yake da karatu ko malamar da take da karatu face sai ta yada wannan karatu zuwa ga wasu. Alal aƙalli ƴaƴanki, aƙalla ƴaƴanki. In kin ɗan ƙara gaba ki je ga maƙwabta, in kin ƙara gaba ki je mutanen unguwa, kin ɗan tsira wata makaranta a ɗakinki. Ba wai kar ku ce wai aini ban iya ba, aini Ba malama ba ce, ba abun wannan abun da kika sani, idan kika je wani wuri, wallahi ke ce malamai, ke an malama. Ba wanda yake 100% shi malami ne 100% in ba manzon Allah ba, shi kaɗai ne. A ce 100% ba inda bai sani ba, ba abun da bai sani ba, a ce shi wannan, a'a, kayi kaɗan. Ka san wani abun, ka jahilci wani abu. Kin san wani abun, kin jahilci wani abu. Don haka ba a rena wa mutum duk yadda yake karatu, ba a rena mashi, ba a rena mashi. Kin tsire 'yan makarantarki a cikin ɗakinki, kina da wadatarki, ba sai an baki kwabo ba, ba sai an baki kwabo ba. Matar da ta zo take ƙoƙarin cewa sai an gina makaranta na ki manne, ke ba ruwanki da karantar da kowa, ba abun da ya dame ki. Jama'a, daga cikin ku suwa ne da suke karantarwa a makarantu? Hajiya da ke kin kiya ne, kin kiya ne. A riƙa ƙoƙari. Eh, to ai ba wasu zaki gwada ba, ai zaki haka ne. Eh, to shikenan. To yayi daidai, yayi daidai. Ba dole ba ne abin da kika sani waccan ta san shi, ba dole ba ne abin da waccan ta sani wannan ke kin san shi, ba dole ba ne. A'a, shugaban makaranta na iya auna kowace mi za ta iya karantarwa. Wata wanga littafin za ta iya karantarwa, a bata ɗan lokacin da za a bata ta shiga aji ta karantar da mata da irin wannan littafi din. Wata abin da za ta karantar da su du'a'ul istiftahi kawai ta iya. Shiga da Allah ki koya musu addu'a buɗe sallah kawai, shikenan. Wata alqur'ani ta iya, shiga makaranta, shiga wancan ajin ki koya musu alqur'ani. To makaranta ma tana ci gaba da haka, da haka makaranta take ci gaba. Jama'a, an dai fahimci wurin nan ko? Na so a gane karatu fa'ida shi ba ta cika sai tare da an yaɗa shi, wancan ya iya, wancan ya iya, wancan ya iya da sauransu. Na'am, lita'ummul fa'ida lima li hadhihi alfawaidi, dan abin da ke cikin wannan fa'ida din, min ahamiyatin, na muhimmanci, na muhimmanci, ta ta'allaku, wadda muhimmancin yara ta ne bil ibada, da yin ibada, kamar mi? Kassala, kafu tashbihi kenan, kassalati, kaman sallah, wa siyami, da azumi, wa tawafi, da dawafi, wa gairiha, da wani wannan. Idan na haɗu wata kalma ba reni ba ne, idan na haɗu wata kalma ba reni ba ne. Abin da nake son faɗi shine common sallah. Sallah ta wuce common ko? Dan imaduddini ake kiranta ko? Abin da sa na ce mata common sallah, saboda ita sallah ita ce game gari, kowa da kowa yana yin ta. Kowa in dai musulmi ne, to za ka ga yana bubbuga ta. To yanzu haka nan a cikinmu aka ce wata ta tashi ta koya muna sallah, wallahi sai wata ta ga ta yi wani abu wanda ita bata san shi ba, bata san shi ba, kuma tana sallah, bata iya shi ba, kuma tana yin sallah. Ina fata an gane. Yawwa, don haka ilimi ba a rena shi, ba a rena ilimi, ba a kuma rena mai ilimi ko alama, duk yadda yake ba a rena shi. Allah ya sa mun gane. Wahiya mustaqatun walillahi alhamd. Wahiya mustaqatun, ai ita wata mashaya ce. Mashaya, an san mashaya inda za a je a tsotso. Wahiya, ita wannan wadda ta rubuta littafin, wata mashaya ce inda za a je a tsotso. An gane? Maɓuɓɓuga ilimi.
Walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Min kutubi ahlil ilmi, daga littattafai, mustaqatun min kutubi ahlil ilmi, wata mashaya ce da ake tsotsowa daga littattafan ma'abuta ilimi, wa fatawal ulama athiqatu, da fatawoyi. Me ake kiran fatawa da Hausa? Da fatawoyi na manya-manyan malamai, athiqatu, amintattu. Ya ake kira fatawa da Hausa? Tambayoyi, da wasu tambayoyi da suka fito daga wasu manya-manyan malamai waɗanda suke amintattun malamai. Ma'a ara'i ba'd ahli ba'din al-muqtasina fi ɗibbi, tare da wato in an ce ra'ayi larabci ne, menene ra'ayi da Hausa? Ra'ayi da Hausa tunani, tare da tunani na suwa wasu ɓangare na ma'abuta ɓangaren, ara'i tunanin ba'adu, wani ɓangare na ahali ba'adin, mutanen wannan ɓangaren, al-mukhtasina, waɗanda suke keɓaɓɓi, fi ɗibbi, wajen likitanci. Kaga ba wai sallai da azumin da hajjin da zakkar da ɗawafin da sauran ba su kaɗai ba, a hadda ɓangaren magani duka ta cirato daga littattafan musulunci na manya-manyan malamai kuma amintattu. Ta rubuto, ta tsinto, ta tsamo, ta zo ta saka a cikin littafin. Kar mu manta, yanzu me muke karantawa? Wannan duka muna cikin mene ne? Yawwa, an gano abin da ake. Muna cikin muƙaddima. Muƙaddiman ma ta bugun littafin na nawa? Na biyar. Yawwa. Wa qad katabtu hadhihi al-ahkam bi sighati qawaidin wa masailin ma'a at-tamthili alaiha. Malama ta ce wa qad haqiqa katabtu, na rubuta, hadhihi al-ahkam, waɗannan hukunce hukunce, bi sighati qawaidin, da wata siga ta ƙa'idoji, siga ta ƙa'idoji, wa masailin, da kuma mas'aloli, ma'a tamthili, tare da baka misali. In na rubuta, in na gaya maka kuma zan rubuta misali don ka yi saurin ganewa ko ki saurin ganewa, alaiha, ga wannan rubutun da ne. Kuma na yi shi ne bi uslubin basiɗin, bi uslubin basiɗin, da wani uslubi basit, basit, ƙanƙanan uslubi, basit, ƙanƙanan uslubi. Limaza? Liyashula ala man aradati ruju'u ilaiha fahamuha, liyashula fahamuha. An gano shi ko? Saboda fahimtar wannan rubutun da na yi ya sauƙaƙa ala ga wanda, ala akan man arada, man aradat, wadda ta yi nufin arruju'a, komawa, ilaiha, zuwa gare ta, ita wannan rubutun. Ku kalla, da aka ce man aradat arruju'a, asali wannan ta'un ɗin ɗaurarra ce. To amma saboda alif da lam ya biyo bayan ta, mi aka yi mata? Kasra. Yawwa.
Saboda haɗuwar ɗaurari guda biyu. Yawwa. Ala man aradatir ruju'a ilaiha. Dama mun fassara fahamuha ko? To. Wal istifadatu minha, da kuma samun fa'ida ko neman fa'ida, sin nan nema ne. Wal istifadatu, da neman fa'ida, minha, ga wannan rubutun. Duna luqu'u fi harajin, ba tare da an fada a cikin laifi ba. Haraj, ba tare da an fada cikin laifi ba. Min su'ali ahalil ilmi, na ɓangaren tambayan ma'abuta ilimi ba. An gane ko? Haraj, kana iya ce mashi, kiran shi damuwa, ai duka dai. Ana iya kiran shi damuwa, ana iya kiran shi laifi. Min su'ali ahlil ilmi, ta ɓangaren tambayan ma'abuta ilimi a shar'i, ilimin shari'a, ilimi na shari'a, ba an fada cikin damuwa ba ko cikin laifi ba wajen tambayan malaman shari'a ta musulunci. Minar rijali, na ɓangaren mazaje, fi tilkal masaila, cikin wa'yancan tambayoyi ɗin ko matsaloli ɗin. Faƙad yughlabu ala ba'dil muslimati alhaya'u. Nan ma an gano shi. Faƙad haƙiƙa yughlabu alhaya'u, alhaya'u an gan shi, kunya, yughlabu tana rinjaya, ala ba'dil muslimati, ga wa'yansu mata musulmai. Kunya tana rinjayarsu. Kaga akwai buƙatar a rubuta abin da za ta ɗauka ta je ta karanta, ba tare da sai ta je ta tambaya ba. An gan shi kuwa? Kunya akan mito. Minas su'ali, daga yin tambaya, indal jahali bil hukumi, daga yin tambaya bil hukumi, ga hukunci, da hukunci, indal jahali, yayin da ta jahilci wannan hukunci din. To kunya sai ta baibaye ta, ba ta iya tambaya. Yanzu haka sai ka samu mace a wajen karatu tana da matsala, ta dame ta wannan matsala, amma ta kasa tambaya. La'alla waɗanda suke kewaye da ita kuma ba mai iya warware mata wannan matsalai, sai dai a makaranta, amma ita kunya take ji ta hito ta yi wannan tambaya ɗin. To idan aka rubuta irin waɗannan littattafai ɗin, kuma ta iya karatu, za ta iya ɗauka ta karanta, sai ta warware matsalar ta cikin sauƙi. Wannan kaga taimakawar da malaman ta kenan. Na'am. Aw qad la yatayassaru lahal wusulu ila man yuftiha, ko kuma la yatayassaru laha, ba abu mai sauƙi ba ne gare ta, ba ta samun dama, alwusulu, ta je, ila man yuftiha, zuwa ga wanda zai ba ta fatawa game da matsalolinta. Ba ta samu, ba abu ne mai sauƙi ba wurinta. Ko kuna da labarin duk da irin wannan karatun da ake, ba mace guda ake karantarwa ba, mata ne da yawa ga sunan, amma kuma wani baya barin matar shi ta je wajen karatun, ba zai taɓa bari ba. Shi, a ni ai ni ba ɗaya zala ba ne, ya zan ban matata ta je makaranta? A ko alama mata ta je wani ƙato ya karantar da ita. Ƙaton banza da wuhi, komai bai sani ba, bai iya komai ba, bai san komai ba. Ta je asibiti, kuma ta je kasuwa, kuma ta je gidan biki, duka nan. Wai ba wani ƙato ne za ta haɗu da shi ba, sai a makaranta, a cikin aji, wanda ba ita kaɗai ba ce, akwai matan da sun hita daraja ma a duniya da lahiran ma gaba ɗaya. A makarantai sun hita daraja, kai har shi da ya hana ta.
Akwai matar da a cikin ajin ta hi shi daraja duniya da lahira. In wasu kuɗi yake takama da su, in wani mukami yake takama da shi, idan wata dukiya yake takama da ita, idan wani ilimi yake takama da shi, akwai matar da a cikin ajin ta hi shi duk waɗannan abubuwan. Amma sai ka je yana kun baki, a ni ya zan ban matata ta je wani ƙato yana karanta da ita, yana kallon ma ba sakare sakare takwali. Oh, to matan mi gare shi, matan mi gare ka? To ka ji ƙarin bayani. Ta ce amma ya ban ‘yan garuwa su shiga cikin gidan su kawo ruwa lokacin da ta sanya siket da ɗan wando. Tana da siket da ɗan wando, masu ruwa za su shiga su juya ruwa. To kana tsammanin ba su kallonta? Har ɗaki yake kaiwa wani mai ruwan, ka gani? Har baye. Kai ka ji takwali. Bai san an baro daga wannan jahiliya ba, an hito daga wannan jahiliya. Ka gani? Ka gani? Wato mutane sai ka rasa yaya kwakwalwarsu take, yaya kwakwalwar take. Sai ka rasa ya kwakwalwar take. Ya ɗauko ɗiyan mutane da aka ce ga ta nan, in an samu malamin da ke ɗaura aurenta da shi wanda bai fahimci yadda abubuwa suke da yawa ba, sai ya lissafa mashi abubuwa kama haka. To ka sani fa, da cinta da shanta da maganinta, tufatar da ita, wurin kwanciyarta, kula da addininta, duk yanzu ya ɗauke daga uwayenta ya koma kanka. Ka ɗauka? Ya ce ya ɗauka. Duk ya manta da wannan, ya manta da waɗannan. Kula da addininta fa aka ce, kula da addininta. To kuma ba ku san wani abun baƙin ciki ba, abun ban haushi, abun ban haushi. Sai ki same ta ita kuma da ya hana ta ta je ta fahimto yaya addini yake, matsalolin da take ciki, ga waɗanda za ta yi tambaya, ta je ta yo tambaye, ita kuma da ya hana ta ko alama ko ga jikinta, domin tana ɗan samu in zai fita ya bata 500, ya ce gashi nan ke ɗan abun 500. Yanzu ta yarda ta zauna cikin mummunan jahilci, ko da za ta mutu da wannan jahilci ta amince, tunda yana bata 500 biyar in zai fita. Takwala, takwala mai ƙaton kai. Tunda tana samu gare shi, tana ɗan samun wani abu, to yanzu ita ba abun da ya dame ta, maganan addini bai taso ba, ya hana mata zuwa makaranta, ya hana mata zuwa wajen wa'azi, ya hana mata kowa da kowa ma ta yi mu'amala da shi. Duk wani mutumin kirki idan ya fahimci hajiya da take shigowa gidan, ai hajiya ɗin nan ahli sunna ce, tana ƙoƙari wajen fahimtar da mutane addini, to in ya fahimci haka zai mata iyaka da wannan hajiya ɗin, ba za ta ƙara shigowa gidan ba. Ko alam duk da ya zo ya tarar da hajiya ɗin nan, to hankali zai tashi, hankali zai tashi. Kuma ta yadda ta tsaya a haka. Galibin mata, sai ka sami mata idan aka hana ta abin da za ta ci, to yanzu kowa zai ji, kowa zai ji ta. Galibin mata haka suke. Idan mace tana auren mutum ya hana mata abincin da za ta ci, ko na wuni guda ne, yanzu za a ji su. Amma in ya hana mata hanyar neman addininta, sanin Allahnta, kyautata lahirarta, wannan ba damuwa ba ne, tunda dai tana samun ‘yan naira 500 kullum. Ba damuwa ba ne, ta damu ba. Za a je gaban Allah, kowa zai yi bayani. Aw kad la yatayassaru laha alwusulu ila man yuftiha, ba ta da damar ta fita zuwa ga wanda za ta tambaya ya mata bayani game da matsalolinta, ba ta da wannan damai, ko alama ba ta isa ba. Fayusibuha hammun, sai wani irin baƙin ciki, wa gammun, da damuwa, Ya sa ya lulluɓe ta, li ta'thirihi ala ibadatiha, saboda tasirin wannan abun akan ibadarta, akan ibadarta. Ga ta cikin mugunyar damuwa, ga ta cikin mugun baƙin ciki, bata san komai ba, bata san kowa ba, amma ba ta da damar ta hita a ce ga ta an ganta wajen wa'azi lokaci kaza, to lalle ran nan kau ranta har na uwayenta sai ya ɓaci. Jama'a, mun gane bayanin shi? To, shafi na gaba. Wa bi tawfiqin min Allah, da dacewa daga Allah Tabaraka wa ta'ala, fa hadhihi hiya tab'atul khamisa, wannan shine bugu na biyu na littafi din, li hadha kitab, ga wannan littafi din. Wa tamtazu bi idafati fatawa mufassalatin li Sheikh Abdul Aziz ibn Baza rahimahullahu fi hukmi as-sufra wal kudra qabla al-hayd. Tamtaz, wa tamtazu ay tamtazu, tatamayyazu. At-tamyiz ba shine bambancewa ba? Yawa. Wa tamtazu, tana bambancewa, bi idafati, tare da rabawar fatawa, fatawoyi, mufassalatin, wata ke rarrabewa, take bambancewa. An samo ta lishaykh, daga babban shehi, babban malami, Abdul Aziz ibn Baza, Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, Allah ji kanshi, fi hukumus sufra, a cikin hukuncin sufra ga mace, sufra wal kudura, da kuma kudura ga mace, qabla al haidi, kafin zuwan haila. Duka ta bambance waɗannan daban-daban daga fatarar Malam Abdullahi Abdulaziz ibn Baza. Dan kisan ba ta rubuta littafin da ka ba ne, a ba da ka ta rubuta ba, tana ɗauko abin da malam wane ya faɗa sai ta sanya, kuma ta ce malam wane ne ya faɗi wannan. Wannan shine adalci, shine adalci. Duk wanda zai rubuta littafi, kada ya ɗauko maganar wani malami ya rubuta a cikin littafin shi da sunan tunanin shi ne, shine ya ƙirƙiro wannan abun ya rubuta. A'a, kayi zalunci. Sai dai in ka rubuta, to ka sa namba, sai ka yi abun nan daga ƙasa ka ce malam wane shi ke da wannan fatawa ɗin. To wannan kayi adalci. Yawwa, sai mi gaba. Fi hukumin sufra wal kudura qabla al-haidi, wa qad tammat al-isharatu ila zalika, ai nuni ya riga ya cika zuwa ga wancan magana da muka yi da kudura da sufra da sauransu kafin zuwan haila, nuni ya isa. Wa kadhalika idafatu tanbihin, haka nan raba wani tunatarwa, fi mas'alatin, a cikin wata mas'ala, tanawul mas'ala ta tanawul almar'ati li hububin, wato wajen mace ta samu wasu ƙwayoyi ta sha. An gane? Dan mi man iddaurati fil hajji, dan hana addaur daur, kada haila ta zo lokacin aikin hajji, wal umra, da kuma umra, wa ghayra zalika, da wani wannan, min al idafatil hamma, Nana ga abubuwan da ake raba waɗanda suke muhimmai, kamar lokacin azumi, azumi ya matso, ga azumi ya zo, kuma ta san cewa kowanne wata sai jini ya zo mata, to ta samu ta sayi magungunan da suke hana zuwan haila ta sha. Wannan ba laifi ba ne, amma fa tare da shawarar likita, tare da awon likita, tare da wato Gwaji na likita, inda an gane, kar ta sha haka nan kawai da ka. Nan jama'a mun gane shi? Khitaman, daga ƙarshe, khitaman kin daga ƙarshe. In an ce al-khatamu, me ake nihi da shi? Cikawa, cikawa ko? Khitaman, daga ƙarshe. In tayo magana mai ɗimbin yawa, to daga ƙarshe dai a taƙaddamu shukuri, shukuril jazil, a taƙaddamu bi shukuril jazil, ina gabatar da godiya jazil, mai kauri, mai gwaɓi, ko mai yawa, ko mai girma, duk wanda kika ɗauka. Li sheikh, ga babban malami Dr. Abdullahi bin Nasir Sulami, Abdul Nasir, Abdullahi ibn Nasir As-Sulami, tana gabatar da godiyarta mai girma mai yawa zuwa gare shi. Hamidul Ma'had Al'ali, wato shugaban wata tsangaya, tsangaya Ma'ahadul Ali, tsangaya mai girma, al'ali mai girma, lil qada'i bir Riyadh, wato tsangaya ta alƙalanci, tsangaya alƙalanci bir Riyadh, a ƙasar Riyadh, sabiƙan a can da shine shugaba a wannan tsangaya ɗin. Wal ustaz, da kuma malan al-musharaku, wanda ya yi tarayya fi ƙismil fiƙihi, ta ɓangaren fiƙihu, ya yi tarayya da shi ta ɓangaren fiƙihu, fil ma'ahadi, a cikin wato ma'ahad, wata tsangaya, haliyan, nan take, wa khatibi jami'il audati bir Riyadh, da wani masallaci da ake na Juma'a da ake ce Masjidul Auda a ƙasar Riyadh, to shi ne mai huɗuba a masallaci ɗin, shi ma ta gabatar da godiyarta zuwa gare shi. Ala muraja'atihi, bisa falle-falle da suka bi wannan littafi ɗin, sun bi shi ɗaya bayan ɗaya, suka yi muraja'a shi da hadar kitab, ga wannan littafi, wa idafatihi, da kuma idafa da aka samu tashi, wato rabawar wannan littafi, ba'd ta'liqat, da wa'ansu ta'liqat, an samu raba waɗansu ta'liqatu da aka samu na wannan littafi din daga waɗannan malamai din, almufidati, wadda take mai fa'ida cikakka, lati ashartu ilaiha, wadda na yi nuni zuwa gare ta, fi maudi'a, a wajenta, ita fa'ida ɗin mai girma. Sa'ilatul maula, tana mai roƙon Allah mataimaki, almaula, Allah mataimaki, an yi baraka, ya sanya albarka, fi ilmihi, a cikin ilimin wannan littafi ɗin, wa amalihi, da yin aiki da wannan littafi ɗin, wa an yazidahu, ya kuma ƙara ma shi malan, rifa'atan, ɗaukaka, fi duniya wal akhirah, duniya da lahira ɗin duka. Kama as'aluhu subhanahu wa ta'ala, kamar yadda nake roƙon Allah maɗaukin sarki, an yanfa'a bi hadhal kitab, ya amfanar da wannan littafi, ya amfana wannan littafi, ya amfanar da al'umma, ya amfanar da akhawati almuslimat, ‘yan uwana mata musulmai. Ina fata Allah ya amfanar da su da wannan littafi. Jama'a, an gane bayanin ko? Wa an yanfa'ani bihi, ni ma Allah ya amfanar da ni da shi, yawma liqa'ihi, ranar haɗuwa da shi Allah subhanahu wa ta'ala, ranar haɗuwa da shi Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyyu dhalik, domin shi Allah shine majibincin haka, shi ke iya yin haka, wal qadiru alaihi, kuma shine mai iko akan yin haka din. Jama'a, an kai ƙarshe ko? To wannan shine katabtuhu, tace katabtuhu ko kuma katabathu, katabathu, ta'un din daurara, ta rubuta shi. Wace ce? Shaykha, shaykhatu, babban malama, bint, wadda ake kira suna Binta Muhammad Qasim, ita ta rubuta littafi din. Jama'a, mun gano karatun ko? Yawwa. Jazakumullahu khair. To, je ka. To, jama'a, wannan shine muqaddimar wanga littafi, muqaddima ta bugu na biyar. In mun gane to, in akwai abin da mu gane ba kuma a ɗan koma ciki. Ɗan ci gaba. Awwalan, qawa'idun wa masailun fi ahkamil haidi. Na farko da zai ɗauka, zai ɗauki bayani akan ƙa'idoji da mas'aloli cikin hukuncin haila. Da farko zai fara da ta'rifuhu, ta'rifin haida. In an ce ta'rifi da Hausa, me ake ce ma ta'rifi? Bayanin me ake nihi da haila. Ai mana bayanin me ake nihi da haila. Wa sifatuhu, da kuma sifa haila. Na farko kenan. Na biyu zai mana bayani akan qawaidun wa masailun, ƙa'idoji da masaloli fi akamil haidi, a cikin hukuncin ita haila din. Da farko ta'rifi. Awwalan, qawaid wa masailun fi ahkamil haidi. Ta'riful haid, me ake ce ma haila? In an ce haila, me ake ce ma haila? Huwa damun, minda ake ce ma haila wani irin jini ne, ya hadusu lil untha, jini ne wanda yake faruwa ko yake samuwa lil untha, ga mace. Yana fitowa ne bi muqtada khalqatiha, dalilin yanayin halittarta, dalilin yanayin halittarta. Minar rahimi, yana fitowa daga can cikin mahaifa, biduni sababin, ba tare da wani dalili ba, babu wani dalili, kawai za ka ga kawai ya balle yana fitowa. Fi auqatin, a wani lokaci, ma'lumatin, kuma lokaci wanda ke sananne. Mu dan koma ciki. Tace ta'riful hayd huwa damun yahduthu, wanda jini ne da yake faruwa, lil unsa, ga mace, bi muqtada khalqatiha, kwatancin yanayin halittarta. Anya kun gano abin da nake nihi wurin nan? Don haka mata iri-iri ne, kala-kala ne. Wata ɗiyai za ta girma, amma har yanzu ba ta abin nan ba, ba ta fara haila ba. Za ta girma, amma har yanzu ba ta fara haila ba. Wata kau za ka ganta yarinya ce, amma duk abin da macen aure take yi, take da shi, tana da shi. Yarinya ce. Da haka kala-kala ne. Kin iya samun yarinya ƙarama amma ta fara haila. Ƙarama ce, amma ta fara. Ga wata kuma ta girma, amma har yanzu ita bata fara haila ba, bata ma balaga ba, bata ma balaga ba. To haka haka nan shine nan bi muqtada khalqatiha, kwatancin yanayin halittar ta ita macen.
Ya irin yanayin halittar macen. Yawwa. Kuma yana hitowa ne daga can ƙuryan mahaifa, ba daga cikin ciki ba, a daga ƙuryan mahaifa. Domin shi jinin haila wanki ne, ɗarwaya ce ta mahaifa. A ɗauraye, a wanke, a wanke, a wanke, a wanke, sai a fitar da dattin. In ta koma sabuwa tas, wankakka ƙwal. Kun gane wannan? To a nan ne malaman ɗibbu, malaman likitanci suka ce, idan mace ta samu irin wannan bayan ta yi haila, ta warke daga hailarta, ta ma yi wanka, to mafi soyuwa a batta hatta yi sati guda babu mu'amala aure tsakaninta da mijinta. Ta yi sati guda ba mu'amala aure. To wannan shine suka ce, me kuke ce ma abun nan da ake yawwa? Domin sati guda ɗin nan mahaifar dama san take ɗanya, haila na zuba, ta jiƙa wurin da zama ɗanye, to a fili a buɗe yake, a buɗe take. To daga yin wanka, daga ta yi wanka aka samu matsalar mu'amala aure da ita da mai gidanta, abu ne mai sauƙi kuma shikenan. Yawwa, ai kun dai gane. To amma idan aka bata ta yi sati guda babu wani abun nan, to yanzu an samu wani tazara da aka ɗan ƙara, domin ta riga ta tsuke, ta ƙulle kam, ta tsuke gam, bakin mahaifar ya tsuke gam. Ina fata an gane. Duk da yake Allah yana aikata abin da ya ga dama a cikin halittun shi. Ya fa'alu fil makhluqi ma yasha'u wa hukmuhu sarra'u wa dharra'u. Allah ke aikata abin da ya ga dama. To wannan dai in an fahimta dai haka yake. Na'am. Fa huwa damun tabi'i. Jinin haila wani jini ne na ɗabi'a, jini ne na ɗabi'a. Laisa lahu asbabun, baya da wani dalili da yake jawo shi ko alama. Ta sha, ai ta sha magani, a'a, inda jinin haila ne ba wani magani da kika sha, haka kawai zaki ga yazo. Laisa lahu asbabun min maradin, ba tare da kin samu rashin lahiya ba, ba dalili ba ne a ce ai dan ba ta da lahiya ne. Au jurhin, ko kuma rauni ne ta ji, ai an ji mata rauni ne, a'a ba shi ba ne. Ko ai kaya ne aka ɗora mata suka yi mata yawa, a'a ba shi ba ne. Aw suqutin, ko dan ta faɗi, a'a. Aw wiladatin, ko dan saboda haihuwa, dan ta haihu ne, a'a, shi jinin haila daban yake. Khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala li hikmatin, li hikmati ghadha'il waladi wa tarbiyatihi. Jinin haila, Allahu Allah khalaqahu, ya halicci jinin haila ne ga mace, li hikimatin, saboda wata irin hikima ta mi ghadha'il waladi, ciyar da, don hikimar ciyar da shi wannan yaron da ke cikin mahaifa, wa tarbiyatihi, da kuma kula da tarbiyar shi. Jama'an gane? Akwai littafin Ibn al-Uthaymin, ana ce mashi Ad-Dima'u Tabi'i. Dima'u Tabi'i. Shi ma in kika je cikin wannan littafi zaki ƙara samun bayani. An gane wannan karatun? Sai mi gaba. Faqala ta'ala, Allah madaukin sarki yake cewa wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah. Haka ne ko? Wa yas'alunaka 'anil mahidi, Ya manzon Allah, suna ta tambaya ka dangane da hukuncin haila, mi a hukunci na haila? Sai ya ba su ansa bayan Jibrilu ya kawo mashi, domin sanda aka yi tambayar bai san abin da zai ce ba. Amsar da ya ba su ce, kul, Allah yake gaya mashi, ka gaya ma masu tambayar kaɗin nan, ka gaya masu, huwa azan, shi jinin haila azan cuta ne, azanta ne, azan al'aza ma yuzil insan, abin da ke cutar da ɗan adam. Don haka nan aka ce wa'annan ƙazaman ‘yan ƙur'ani zalla. To su waɗannan mutanen, kun san idan matarsu tana haila za a iya aurenta, idan matarsu tana haila za ta yi sallah, dole ne. Suka ce ba su ga wani dalili ba. To wa'annan ƙazaman, ka ƙazanta ce suke yi. To gashi Allah ya ce ƙul huwa azan, cuta ne. To tunda cuta ne, malaman likitanci suka ce duk mutumin da yake kusanta iyalan shi a lokacin da take haila, ba ma laifin da yake tsakanin shi da Allah ba, a'a, shi kan shi sai an waye gari ya tashi aiki. Jama'a, mun gane abin da nake ne ko? Don Allah ya ce waye fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata a lokacin da suke haila, wala taqrabuhunna, kar ku kusance su. Kusanta an san yanayin kusanta da ake magana, kar ku kusance su. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su hatta ya tsahurna, har sai sun yi tsarki. Har sai sun yi tsarki da aka ce, wasu malaman suka ce a'a, ai ba ma sai ta yi wanka ba, in dai ta ɗebi ruwa ta je ta wanke jinin, ta wanke yadda jinin dama cuta ne kai ya taɓa ka, to babu damuwa a samu kusanta aure, babu damuwa, eh, babu damuwa haka nan. Wasu malaman suka ce a'a, abinda ake nihi sai ta yi wanka, cikakken wanka, kuma duk wanda ka ɗauka yayi. Jama'a, mun gane? To Allah ya ce wa idza tadahharna, har dai in suka samu tsarki, fatuhunna, ku zo masu, min haythu amarakumullah, ta hanyar da Allah ya umurce ku ku zo masu, kar ku race hanya. Yanzu an gama ta'arifin jinin haila, inda mun gane jinin haila. In na tambaye ku jinin haila me ake ce ma jinin haila, ya za ku ce? In na ce me ake ce ma jinin haila, me wace amsa za ku bani? Jini ne wanda yake fita wa mace yanayin halittarta ba tare da wani dalili ba. Jini ne wanda yake fita wa mace yanayin halittarta ba tare da wani dalili ba. Kawai. Ko a makaranta aka ce maki, aka baki question paper, aka ce arrifil hayd, arrifil hayd, ki ta'arifin haila. Kawai in kika rubuta wannan ya wadatar. Huwa damun ya kharuju min al-untha bi qadari khalqatiha bila sababin ko bila dalilin. Shikenan. Dan a wajen jarrabawa ba a buƙatar hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, ba a buƙata haka a wajen jarraba. To baka wasa ƙwaƙwalwa kenan. Inda larabci aka tambaye ki, ana son ke ma a gane eh lalle kina iya yin larabcin, ba dole abun da yake cikin takarda keke da keke shi zaki rubuta ba. Mun gane abin da nace? An ce maki menene haila, abinda a cikin takarda shine huwa damun ya haduthu lil untha bi muqtada khalqatiha min ar-rahimi biduni sababin Fi awqatin ma'luma. Ai shine yake ciki ko? To ba dole sai kin ɗauki wannan larabcin keke da keke kin rubuta ba. In dai jarabawa ake, a'a, zaki naki a fahimci dai kin gano me ake son ki. Dan wani malami ma in kin ɗauki keke da keke irin wannan sai ce to duk yadda aka yi kina da wata takarda a makalita da ke, sai ta ƙoƙarin bincikarki. Jama'a mun gane? Sifatuhu, sifa haila, ana son a gaya mana sifa haila. Damun ahamaru, damun ahamaru, sifatuhu, sifar jinin, damun ahamaru ma'ilul lissawadi, jini ne ja amma ya jirkita ya koma zuwa mi, zuwa baki. Ai asalin jinin ja ne ko? Amma yanzu ya jirkita ya koma baki saboda jini ne wanda ke fitowa daga mahaifa. Ma'ilun mai karkata, lissawadi zuwa gaja, sakhinun wanda yake mai kauri, sakhinun wanda yake mai kauri, ghalizun, ga sakhin ga ghaliz, ga sakhin ga ghaliz, abubuwa ne guda biyu, amma kuma duk kowanne idan ya zo shi kaɗai za ka ɗauke shi mai kauri, kowanne. Sakhinun mai kauri, ghalizun shi ma mai kauri. Duka kalmomi ne guda biyu amma abu guda suke karantarwa. Lahu ra'ihatun, ra'ihatu natnihi, yana da wato ya za a ce mara'iha, ƙanshi za mu ce ko wari? To shikenan, don kada in fasara ku ce an yi abin da an faɗi, an yi maku abin da bai dace ba. A'a, kar a haka. Ra'ihatu natnihi, warin ɗoyin shi, warin ɗoyin shi, ko ki ce ƙanshin ɗoyin shi. To wa qad yashabuhu al'alamu, al'alamu jam'u alamin, ma ma'ana alam? Yawwa, wani lokaci yana abuta shi, ma'ana yana zuwa tare da raɗaɗi, yana zuwa tare da zafi-zafi. Wa ya kharuju min ƙarin rahimi, yana fitowa daga can nesan mahaifa, ƙar can zurfin mahaifa. Da ƙar da umku duk ma'anarsu guda. Ƙa'aru can nesa ko zurfi, umku shi ma zurfi, duk abu guda ne. To yana fitowa daga can nesan mahaifa, can cikin mahaifa, can ƙuryan mahaifa. Wali ajali, jama'a an gane wannan karatun, mu wuce gaba. Wali ajali ikhtilafi awsafihi wa tanawwuha inda ba'd an-nisa'i wa adamu khurujihi ala qanunin wahidin indahunna, ikhtalafat anzaril ulama'i fi bayanihi wa tamyizihi an al-istihadati. Wa li ajali, saboda dalilin ikhtilafu, sabanin awsafihi, sifofin shi shimi jinin haila, wa tanawwuha, da kuma nau'in shi shi jinin haila din, inda ba'dhin nisa'i, a wajen wasu matan, wa adamu khurujihi, da kuma rashin fitowar shi, ala qanunin wahidin, a lokaci guda, a cikin lokaci guda. Sai kiga ke da kike haila wata ta riga ta gama.
Sadda kike yi wata bata fara ba. Kaga a wata kowace akwai lokacin da aka zaɓa mata sadda take yi. Kaga ba a lokaci guda ne yake hitowa ba kenan ko? Ga mata. To dalilin matan sun samu bambanci daban-daban, yana fitowa ba fitowar shi ba tare da kanunin wahidin lokaci ɗaya inda hunna a wajen mata ɗin. To dalilin wannan yasa li ajalihi, saboda wannan ne ikhtalafat anzaril ulama'i, wato luran malamai da fahimtocin malamai suka saba fi bayanihi, wajen bayanin shi kanshi jinin haila ɗin. Mun gane? Wa tamyizihi, da bambance shi jinin haila ɗin anil istihada, a bambance shi da jinin istihada. Malamai suna da tunani daban-daban, suna da tsokaci daban-daban game da jinin haila, a bambanta shi da jinin istihada. Da haka ki iya samun wani karatu a nan ciki, ki je wani malami kuma ya karanta maki, ki ji ai wancan abin da ya faɗi game da abu kaza ba haka nan na karanta a cikin littafi kaza ba. Don a iya samun ci gaban ilimi ne. Amma dai abin da kika sani a nan, to ki ƙoƙarin riƙe shi tsaf, ki ƙoƙarin ƙulle shi a cikin ƙwaƙwalwarki. Na'am, sai mi gaba. Fa asbaha naziru fihi, sai duk wani mai tsokaci a cikin jinin haila, mai tsokaci, mai kula ko mai lura ko wanda duk zai yi magana a cikin sha'anin jinin haila, fa asbaha, sai ya waye gari, yajidu su'ubatin ahyanan, yana samun shan wuya wani lokaci. An gane abin da yake nihi? Yana samun shan wuya a wani lokaci fi ma'arifatihi, game da sanin haƙiƙanin shi jinin haila, a bambance shi da jinin istihada. Jama'a mun gano magana ko? Na'am. Hatta qala al-imam Ahmad rahimahullah, har sai da Imam Ahmad Allah shi ƙara yadda da shi yake cewa makathtu fi kitabil haid 9 sinina hatta fahimtuhu. Ji Imam Ahmad ahli sunna wal jama'a, Imam ahli sunna wal jama'a yace makathtu, na tsaya ina ta bincike, ina ta bincike game da sha'anin jinin haila, fi kitabil haidi, game da littafin haila. Kowanne littafi ya sani zai ɗauko ya bincika game da hukuncin haila, ya dinga, ya dinga. Lokaci ya ɗauke shi lokaci mai tsawo, shine tis'a sinin, shekara 9 jama'a. Abin da yake tsokaci ya gano mi jinin haila ya yake, menene sifar shi, ya ake bambanta shi da istihada da sauransu. Ji Imamu Ahmad. Hatta fahimtuhu, yace har sai da na fahimce menene jinin haila. Mun gane? Hashiyatul Rawdul Murabba sunan littafi ne. Hashiyatul Rawdul Murabba, mujalladi na 1, shafi na 30 na 369 zuwa 370 daidai. Sunan littafi ne, an ga shi ko? To. Hatta fahimtuhu. Zai yiwu mu ci gaba koko dai? Lokaci yayi ko? To mu dan tsaya nan. Allah ya amfane mu da abin da muka karanta daidai, abin da muka bata don rashin ilimi ko rashin fahimta Allah ya muna gafara, ya sanya ya zama dalilin shiga aljanna ranar kiyama. Kar mu manta wannan karatu da muke, muna yin karatu ne saboda warakan mata. Mata su fahimci ina aka sanya gaba dangane da abin da ya shahi sha'anin jinin haila da nifas da istihada da jinin haihuwa duka shine dalili. Don haka nan kowace ake yin karatun ta natsu, Ko da babu littahi tare da ita, ta natsu ta ga cewa tana fahimtar me ake cewa. In bata fahimta ba kuma ta tambaya, mi an ce kaza, an ce kaza, yaya hukuncin yake, abun yake? Shine karatun. Allah ya sa mun gane. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.